Sai da ta kai ba a iya kewaya shi, sai dai tsuntsaye su kewaye ɗakin Allah. Sun hana sallar Juma'a a cikin masallatai, sun kulle kowa a cikin ɗaki, kowa ya zauna a gida. Sheɗan na gwada ikonsa. A shekarar 2026, there is 2026 International Conference on Freemason. Shekarar 2026 ita ce shekarar zuhuri ko shekarar bayyana sheɗan ta ƙarshe. Ko dai sheɗan ya samu nasarar mallakar duniya baki ɗayanta, ya samu nasarar shafe addinai gaba ɗaya, ya zama babu bautar Allah, shi kaɗai ake bautawa. A wannan shekara za a fito da sabbin umarni daga shaiɗan akan wannan. Ko kuma dai wannan shekarar ta zama shekara ce ta faɗuwarsa. Amma a lissafin sihirtacciyar ɓoyayyen lambar su, wannan shine babban zuhurin shaiɗan. Yaƙin ƙasar Ukraine da kuma Gaza da Afirka da ƙasashen duniya baki ɗaya an shirya shi ne a fara shi a wannan shekara ta 2026. Ɓoyayyen shirinsu za su fara wannan yaƙin a watan Januwari, su kammala shi a watan Jun. Wannan shiri ne da aka tsara shi sama da shekara 35 da ta gabata. Ƙasar Rasha, China, Jamhuriyar Musulunci ta Iran suna sane da wannan tsari, suna sane da wannan plan na wayannan Yahudawa. Shi yasa suka yanke shawarar fara sassaƙe ƙarfinsu tun gabanin wancan lokaci. Rasha ta fara kai harin ta ƙasar Ukraine ranar 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2022, yayin da mutanen Palestine, wato Hamas, su ma suka fara kai nasu harin cikin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023. Sun fara kai harin ne domin ka fara harar mai haraka tun gabanin ya hare ka, kuma hakan ya taimake su gurin rage asalin ƙarfin. Shekarar 2026 shekara ce da ba ɓoye-ɓoye a cikinta. Wannan karatu da muka sha faɗa cewa Allah zai ɓara duniya gida biyu, to shekarar 2026 ita ce asalin shekarar ɓarewar. Duk masu munafunci a ɓoye wanda suke rufe fuskarsu ta wani ɓangare, to lokacin rufewar ko lokacin buɗewar yayi. Duk wanda yake kallon ko yake nazartar yaƙe-yaƙen da ake yi a yanzu ya san mutanen Amurka ko yankin Yahudawa ba su da madadi. Duk abin da suka ƙulla rushewa suke, a ko ina faɗuwa suke, a Afirka faɗuwa suke, a Asiya faɗuwa suke, Gabar da Tsakiya faɗuwa suke, Latin America faɗuwa suke. Tattalin arzikinsu faɗuwa yake yi, ɓangaren soji faɗuwa suke yi, a ɓangaren technology shi ma nan faɗuwa suke yi. Duka suna jiran shekarar 2026 domin su samu cikakken madadi na ƙarshe wanda za su yi amfani da shi ko su faɗi ko su yi nasara. Amma gaskiyar magana, sun shirya mummunan shiri wa wannan duniyar. Suna da shirin idan har ba su yi nasara ba, to za su taka bakin faranti domin abin da ke ciki ya ɓare, kowa ya asara. Idan har za a rayu duniya a matsayin akwai super power mai gudanar da duniya ba su ba, sun yi shiri na yadda za su ɓata duniyar gaba ɗaya ko su lalata duniyar baki ɗayanta. Wani zai mamakin haka saboda technologyn su ya kai su wani mummunan guri wanda har ya zama haɗari ga rayuwar ɗan adam. A yau waɗannan mutane suna iya sababa girgizar ƙasa, suna iya tsayar da ruwan saman ƙasarka kamar yadda suka yi wa Iran kwanakin baya. Sun yi amfani da kimiyya wata iriya, sun riƙa zuƙe ruwa da yake cikin gizagizan sararin samaniyar Iran ɗin, saboda haka sun janye ruwan Iran ta sama. Kun ga a nan suna da iko da ruwan sama kenan, bayan iko da girgizar ƙasa. Suna iya haifar da ambaliyar ruwan teku, duka suna da wannan technology ɗin. Akwai masaniyar da take nuna cewa ciwo irin coronavirus da wanda ya fi shi muni sun tanadi manya-manyan cututtuka, ƙwayoyin cututtuka wato virus, dubun dubata masu lalata ɗan adam. Akwai wa'inda za a iya zuba su a teku, akwai wa'inda za a iya watsa su a cikin iska, akwai wa'inda za a iya bayar da su a cikin abinci. Kar ku manta, duk kayayyakin masarufin duniya fa nasu ne. Idan sun yi nufin halakar da duniya ta wannan hannun, to za su yi mummunar barna. Suna iya halaka duniya ta hanyar network. Kun ga dai abin da ya faru a Lebanon, yayin da suka yi amfani da frequency da wata kimiyya ta musamman gurin mai da dukkanin kayan electronics suka zama makami. TV ta zama makami, ta fashe ta zama bom, rediyon ka ta zama bom, AC ka da koma bom, kai duk wani abu da yake dangin electronics suna da kimiyyar za su iya mai da shi bom ya fashe don ya kashe mutane. Idan suka yi wa duniya amfani da wannan, biliyoyi nawa ne za su mutu a duniya a cikin ƙanƙanin lokaci? Jama'a, kar ku manta, sun yi nasarar canza zubin ƙwayoyin halittunmu na halitta na ɗabi'a, abin da ake kira genetic modification. Kuma wannan ya shiga har ɓangaren psychology, ɓangaren tunani da kuma hankalin ɗan adam. Ta hanyar amfani da abinci, magunguna, vaccine vaccine.
Wanda hakan ke tasowa da yara a kangare. To da zarar sun canza wani al'amari, ko na abinci, ko na magunguna, ko na allurai, ko na wani kalar vaccine, in